Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanar da ɗan wasa Vinicius Junior da wakilinsa cewa ba za ta sake yi musu tayin sabunta kwantiragi ba, ko dai ɗan wasan na ƙasar Brazil ya sanya hannu akan yarjejeniyar da ta daɗe akan teburi tsawon watanni tana jiransa, ko kuma za a sayar da shi a lokacin kasuwar bazara ta shekarar 2026 domin hana ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil barin kulob ɗin a kyauta a shekarar 2027. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Noni Madueke ya bayyana cewa yana jin kamar ƙungiyarsa ta Arsenal za ta iya lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai su kuma iya lashe gasar Premier League. "Wannan dole ne ya zama manufar mu," in ji Madueke ya bayyana wa jaridar TNCT Sport. Haka zalika, a nan ma ɗan wasa Karim Benzema ya bayyana cewa kawo yanzu dai babu wani gogaggen ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yana nufin ɗan wasa wanda zai iya gaya wa 'yan wasa Kylian Mbappe da Bellingham da Vinicius salon wasansu da hazaƙarsu ba sa aiki, ya kuma ba su shawara da ƙarin ƙwarin gwiwar dagewa domin cimma nasara a wasa. Benzema ya ce yana ganin yanzu koci ne kawai zai iya faɗa masa hakan a ra'ayinsa. A yanzu ƙwallon ƙafar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da matuƙar rikitarwa, in ji Vinicius ya faɗa wa jaridar El Eco. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Sergio Ramos mai shekaru 39 a duniya ya miƙa tayin kansa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da ƙarin wasu ƙungiyoyi da dama kafin lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. An bayyana cewa Ramos yana son tabbatar da komawarsa wata ƙungiya, wanda hakan zai ƙara masa damar ƙwarin gwiwar neman shiga tawagar ƙasar Sifaniya. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Memphis Depay ya yi wa abokan wasansa na ƙungiyarsa ta Corinthians alƙawarin samun babban kyautar fan 900,000 idan 'yan wasan ƙungiyar suka yi hoɓɓasa kuma suka samu nasarar lashe Copa do Brasil. A nan kuma, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Erling Haaland ya bayyana cewa yaƙi ne mai girma a wasa tsakanina da Antonio Rudiger, amma girmamawa babba a gare shi domin ya cimma nasarori da yawa a aikinsa na ƙwallon ƙafa. Erling Haaland ya ƙara da cewa Rudiger ya cimma komai a dukkan ƙungiyoyin da ya buga wasa, Chelsea da Real Madrid, don haka dukkan girmamawa ta a gare shi.